Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da kasancewa a yau Larabar 10 ga watan Disamba shekarar 2025, wato makonni 3 kenan suka rage a shiga sabuwar shekarar 2026. Da kuma idan ba ku sha'afa ba dai, muna tattaunawa da Farfesa Kabiru Isa Ɗandago daga kafar ta GTR Hausa dangane da abin da ya shafi sabbin dokokin haraji da za su fara aiki a ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2026 da muke tunkara, wanda kuke jin irin taza da tsifar da yake mana akan waɗannan ƙudurorin haraji guda huɗu, da kuma tuni biyu sun riga sun gabata, a inda a yau za mu kawo muku ƙarashin dokoki biyun da yadda za ku ji irin taza da tsifar da ya yi, domin ya zamana al'ummar Najeriya sun fahimci wannan doka daga farko har ƙarshe. Kuma dai ba tare da ɓata lokaci ba, ga Farfesa Kabiru Isa Ɗandagon na Jami'ar Bayero ta Kano da ke tarayyar Najeriya.
Ta uku kuma shine hukumar da ta kafa, dokar da ta kafa ita hukumar haraji ta ƙasa. Ta nuna cewa ta tashi ba daga wai hukumar haraji kaɗai. Ta zama hukuma ne na tattara kuɗin shiga na ƙasa.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Kaga da a ce Federal Revenue Service galibi aikin ta tattara kuɗin shiga ne kawai da ya shafi haraji. Amma wannan Nigeria Revenue Service Establishment Act yana nuna cewa wannan dokan ta kafa wata hukuma ne da ta rinka tattara kuɗin shiga na ƙasa baki ɗaya, ba wai kawai kuɗin haraji ba. Shi sa za ka ga yawanci masu kula da harkar yadda haraji ke gudana da wannan sauye-sauyen da aka kawo, yawanci suna ganin cewa wannan shine babban ƙalubalen da za a fuskanta daga 1 daga watan Januwari. Domin ita wannan hukuma za ta zama
Kamar
ita ce mai karɓar kuɗaɗe da za a ake samu wa cibiyoyi daban-daban na gwamnati. An ƙirga cibiyoyi wajen 63 wanda masu kula da wannan cibiyoyin sai dai ko su ci gaba da aikinsu na yau da gobe. Assessment, in kamar custom alal misali, custom kaga hukuma ce mai samarwa da ƙasa kuɗin shiga. Kuma ana samun kuɗin shiga ne saboda kayayyakin da ake shigowa da su ana biyan custom duty. To kuɗaɗen da za a samu na custom duty, ita wannan hukuma Nigerian Revenue Service ɗin ita ce za ta karɓa. Su custom sai dai kawai su yi aikin su na su ga me ka shigo da shi, me darajar wannan abun, nawa kai kamata ka biya as import duty. In kuma fitar da kaya ne za ka yi, menene wannan, me darajar sa, nawa kuma za ka biya import duty. Biyan kuma za ka yi ne ga ita wannan hukuma ta tattara kuɗin shiga na ƙasa. To shi yasa ake ganin cewa wannan shine babban ƙalubalen. Wani ƙalubalen da ya fi kowanne zafi a cikin harkar wannan, domin su waɗannan cibiyoyin gwamnati irin su custom ɗin nan, irin su immigration, irin su port authority, irin su NNPC, irin su Central Bank sun saba da karɓar kuɗi. To za ce karɓar kuɗi ba nasu ba ne. Duk da cewa su ma ɗin wai ba wai cash suke karɓa ba, amma suna da ta cewa akan kuɗin da zai shigo har a kai CBN da za a je. To yanzu ba su da wannan, sai dai kawai su yi aikin su na bin ƙa'idodi na ganin cewa an caji abin da ya kamata a caja da sauransu, amma kuɗin da za a yi a ba da receipt, to ita Nigerian Revenue Service ita ce za ta yi wannan.
Daga su sai albashinsu kenan.
Eh, su wa'ancan daga su sai albashinsu. Albashinsu kawai za a dinga biyan su, amma ba a sa ran su shiga wata harka kuma ta kuɗi. Sa iya zuwa su yi wasu business ɗin su a matsayin su na ɗaiɗaikun 'yan ƙasa. Amma wai ba wai su dogara da wannan aikin a cewa su samu wani abu zai shiga aljihunsu ba. To kaga wannan dabara ne na a rufe dukkan rariyoyi da ake da su da kuɗaɗen ƙasa suke surarewa zuwa aljihun wasu.
rariya
To ita wannan hukuma, a shugabanta ana ganin kamar zai zama ma wanda ya fi kowa power an ban da shugaban ƙasa na ƙasa, domin a ce harkar kuɗi gaba ɗaya yana ƙarƙashin control ɗinka na ƙasa baki ɗaya, kai ne za ka dinga karɓa, kai ne za ka yi accounting for it. To ita wannan doka, wannan ɓangare na dokan sauye-sauyen nan ta kafa wannan hukuma.
Kuma a cikinta ma an yi magana akan ayyukan hukumar. Su waye suka cancanci su zama daraktoci, su zama board members da sauran bayanai irin haka. Sai na huɗu ita ce dokar da ta kafa hukumar bibiya a tsakanin hukumomin tattara kuɗin shiga na jihohi, ƙananan hukumomi da kuma ta tarayya. Su uku nan, yadda ba za a dinga samun wani
cin karo.
Karo da juna ba. Komai zai dinga tafiya smoothly. To yana yake cewa Nigeria Joint Revenue Act. Nigeria Joint Revenue Board Act. To wannan board ɗin da za ta ringa duba dangantaka tsakanin hukumomin tattara kuɗin shiga guda uku nan za ta zama ƙarƙashin shugabancin shugaban Nigerian Revenue Service ne. Shi wannan dai shugaban shi ne zama shugaban kuma wannan Joint Revenue Board ɗin. Kuma a nan za su ringa meeting, suna tattauna yadda za a dinga warware 'yan matsalolin da su dinga tasowa tsakaninsu da kuma yadda za a inganta harkar harajin, suna ta kawo dabaru da su biya gwamnati in akwai gyare-gyare da za a yi a cikin dokokin ne a yi, a kai wa majalisa ɗin su sahale da shauransu. To waɗannan su ne dokoki guda huɗu waɗanda aka zartar da su tun cikin watan June. Shugaban ƙasa ya sa hannu suka zama doka. Amma aka ce a saurara gabatar da su, aiwatar da su har sai 1 ga watan January 2026.
To, Prof, a ƙarshe akwai wani rubutu da yake ta yawo a kafafen sada zumunta dangane da waɗannan sabbin dokokin haraji, musamman abin da ya shafi rajistar nan ta TIN Identification Number da kai mana bayani a baya. Shin ka duba wannan rubutu, wani ƙarin haske ko jan hankali za ka yi wa al'umma dangane da wannan rubutu, la'akari da cewa wasu suna kallon kamar tsoratar da al'ummar Najeriya yake yi?
To ni ina ganin babu wani abin tsoro akan wannan. Shi wannan TIN ɗin, Tax Identification Number, ba kuɗi ake bayarwa ba kafin a yi shi. In ka je yanzu Internal Revenue Service ko Federal Inland Revenue Service a matsayin jiha ko a matsayin tarayya, in ka je ka nemi a baka wannan number, za su baka, ba sai ka biya wani abu ba. Bai kamata a ce ana kawo irin waɗannan abubuwan da za su tsoratar da mutane ba. Wannan abin nan ba wai shi zai sa a sa maka wani haraji da bai kama ka ba. In za ka biya haraji, za ka biya ne akan abin da ka cancanta ka biya. In aka sa maka haraji akan wani abu ko dukiyarka da take ajiye a banki, za ka iya kai ƙara. Akwai cibiyoyin gwamnati wanda wannan dokar ta sahalewa, ta tabbatar da su, wanda za ka iya kai ƙara kuma a biya ma haƙƙinka. Akwai Tax Appeal Tribunal. In aka yi maka assessment da ba daidai ba, za ka iya zuwa ka kai ƙara ko abin nan wannan waje, kuma za su fitar ma da haƙƙinka. In ma kana buƙatar ma a biya ka damages ne, za ka sa a biya ka, eh, wata diyya za a iya biya abin nan, za a biya ka. Kuɗinka da yake ka ajiye a banki, inda haraji zai shigo kawai shine idan wannan kuɗin kana juya shi, ana yin wani cinikayya da shi, sai kuma ka sami dividend a sakamakon wannan cinikayya da kake yi ko ka sahalewa bankin ya yi a madadinka. To wannan dividend ɗin za ka biya withholding tax a kansa. Ko kuma a'a, ka bayar ne bankin ya ajiye shi, kuma bankin nan na ruwa ne, ba banki ne na tsarin musulunci ba. To idan suka yi amfani da kuɗin nan naka suka ci wata riba, za su baka interest. Kamar yadda kai ma an suka baka rancen kuɗi za ka biya interest. To interest ɗin nan da suka baka, za a biya withholding tax a kai. To kaga wannan withholding tax ɗin za a cira a miƙa gwamnati. Kai kuma net na wannan abin da aka samu na interest ɗin za a ƙara maka akan dukiyanka. To babu wata doka da ta yarda cewa a sa haraji akan kuɗin da ka ajiye a banki. Babu. Haraji ana sa shi ne akan riba Ko income, kuɗin da ya shigo, ko capital gain akan ka sai da wani kadara ka ci riba, gain ɗin nan da ka samu na sai da wannan abin nan Kadarar naka, za ka biya haraji a kai.
Kadara.
Ko kuma akan consumption, irin su VAT ɗin nan, irin su luxury tax, transaction tax, a nan da za a sa maka haraji. Babu wata doka da ta ce idan ka ajiye kuɗi a banki a ɗebi wannan kuɗin kawai a sa maka haraji. Ina ma wani rate za a sa to? 1% za a ce ko 100% za a sa akan dukiyar naka? Babu wata doka da sa wannan. Saboda mutane kada su tsorata su kai matsayin da za su guje wa ajiya a banki. Yanzu lokaci ya yi da mutane za kai su yake wayewa akan su yi hulɗa da banki a matsayin dama da suke da ita na su ma su zama suna cikin tsarin hada-hadar kuɗi ta ƙasa. In baka cikin wannan tsarin, za ga ba ƙaramin ci baya ba ne ga tattalin arzikinka. Jihohin da suka shiga cikin tsarin sun kere waɗanda ba sa cikin tsarin hada-hadan kuɗi na ƙasa. To bai kamata ba a ce yanzu ana ta ƙoƙarin farfaɗowa da wannan abin da aka rasa a baya. Mutane sun fara shiga ga tsari na banki irin na da ga kuma irin na musulunci. Duk ana ƙoƙari a shiga, sannan kuma mutane sun rinka kawo ruɗani da zai tsoratar da mutane wasu je su kwashe kuɗinsu a banki. Babu wata doka da ta ce a caje ka akan wannan. Amma idan ka samu gain, kai ma abin alfaharin ka ne. A ce ga riban ka da ka samu, sannan kuma ga withholding tax da za ka biya gwamnati. Akan wannan ma fa za ka iya zuwa ka tunkari hukumar haraji ka ce kana so a baka tax clearance certificate saboda kana biyan haraji. Ga haraji an ciccira a matsayin withholding tax. Shi wancan kuma na personal income tax, baka aiki. Kuma kai riba ka bata kai ka biya haraji ba a ɗan business ɗin da kake, kaga ka cancanci a baka tax clearance certificate. To irin waɗannan abubuwa ya kamata mutane su guje su, a daina yaɗa jita-jita akan abin da ba haka yake ba. Kuma da ajiya a banki nan akwai riba da yawa iri-iri wanda duk wanda yake hulɗa da banki zai iya amfana.
Masu kallon mu, a yau ɗin ma dai a nan za mu tsahirta dangane da wannan tattaunawa da muke yi da Farfesa Kabiru Isa Ɗandago na Jami'ar Bayero ta Kano, wanda kuka ga yadda ya mana taza da tsifa kan ƙarashin dokoki biyu na dokar haraji da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samar, waɗanda kuma za su fara aiki a ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2026, wato makonni 3 kenan masu zuwa. Da kuma ku biyo mu a mako mai zuwa, da yardar mai duka za ku gan mu da ci gaban wannan tattaunawa, yadda farfesan ya ba da wata shawara dangane da wani ƙudurin doka da ya ce ya kamata gwamnati ta samar akan abin da ya shafi dokar haraji, wanda ya ce matuƙar aka samar ko kuma aka sanya wannan doka a ƙunshin waɗannan dokoki, to babu shakka ƙasar za ta yi alfahari da wannan doka, domin za ta tara kuɗaɗen shigar da ba ta yi tsammani ba, la'akari da cewa yana da tabbacin cewa wannan ɓangare zai samar da kuɗin shiga mai nauyin gaske. A don haka ku biyo mu a makon goben domin ganin wannan tattaunawa tare da Farfesa Kabiru Isa Ɗandagon, yadda za ta amfane ku daga wannan kafa ta GTR Hausa.